Kanin ne zan bada da video. Na bada kanin da video, sai ku ci gaba da biyo ni sau da kafa domin ku ji watan raskuna ababen da zan gaya muku, musamman kanu. Zan dawo a yau bisa kan zancen cimaka. Magana ce wadda ya cancanta mu ci gaba da yinta saboda irin jan ƙoƙari da wannan mulkin yake nan yana yi. Zan dawo a cikin comment kina domin in maganta bisa al'amarin cimaka, wanda a yau ya zama abin farin ciki, wanda ko ina a duniya a yau ana maganar Nijar, ana gashi a tsawon shekarar nan 2 yau cimaka ta kai inda ta kai sai wanda bai da hali. Shafi na biyu, zan dawo bisa kan wata sallah da ake yi kowace shekara 26 ga wannan wata, shine sallar harshen Hausa. Kun san harshen Hausa a Nijar yanzu ya zama harshe kamar na ƙasa, wanda nan gaba watakila za mu yi amfani da shi domin ayyuka. To zan ba ku tarihi wannan al'amari na wannan sallar ta harshen Hausa, wadda a jiya ne ministan al'adun gargajiya ya buɗe bikin aza kwamiti wanda zai kula da watan shirye-shiryen sallar, wadda a bana dai ba a yi ta a wannan ranar ba, amma an ketara sai 11, 12, 13 ga watan gobe na Septemba. Akwai wata haɗuwa da aka yi wai a Abuja, Najeriya. Kun san wa wai shugabannin rundunar sojojin wasu ƙasashen Afirka suka sadu domin su yi zancen kwanciyar hankali a yankin ƙasashen Sahel. Alhali babu shugabanninmu na rundunar sojojin Sahel ko ɗaya a cikin wannan zaman taro. Za ku shi comment cikin da nake ɗauke da shi a bisa kan wannan shafi. Ƙasar Burkina Faso ta yi Allah wadde da wata watan ƙungiyar wadda ta Bill Gates da matarsa mai kawo watan wai agaji da taimako domin al'amarin watan masassarar cizon sauro. Za ku ji abin da ya sa ƙasar Burkina Faso ta yi Allah wadde da wannan watan projekin ƙungiyar wadda take makirci a ƙasashen Afirka. A kuma watan shafi na ƙarshe zan ketara a ƙasar Gabon. Ƙasar Gabon tana so ta zama kamar ƙasar Turai, kamar ƙasar Faransa. Wai ta yi Allah wadda da duk wani bako na Afirka wanda zai zo kan titi yana sai da tabashi ko yana sai da ɗan takalmi ko yana wani ɗan abin da dai masarufi, wai Gabon ta hana. Ku ji fa, Afirka muke. Jama'a, sai ku biyo mu sau da kafa. Malam Kabiru, sai ka sa mini badujala mu ci gaba da shirin.
Ku nake ku zo ku yo saurara, ku ji labari na gaskiya an tsara, ga shiri na al'umma na ce tokaji, gaskiya da gaskiya dandalin tokaji. Tokaji shirin ku ne haba al'umma, duk saboda ku suke ta karo himma, dukkanin rahotanni a zo an samu manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammad Ataka shi yake kawowa, dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina duk ku zo ku ga zaɓin ku, sanya labarai cikin tsakiyar mako. Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta, mu fara da al'umma muke da buƙata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji, mu muna bayan kacani dodon maƙiya malam. Ku zo ku dandalin doka ce muna jiran ku, maza da mata duk ku fito muna kiran ku. Muhammad Atak na Baba Tani na tare da ku. Doka ji doka ji shirin rahotanni na Hausa.
Godiya ga Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki wanda ya sake sada da ku a wannan fili. Cimaka dai muna ci gaba kuma ba za mu gashi ba kowane mako a cikin shiri daban-daban idan da hali za mu dawo domin mu ƙara tuna ma al'umma. Abu ne da ba mu taba gani ba. Fiye da shekara 60 da jamhuriyar Nijar ta samu 'yancin kanta. A yau ya kasance shekara ɗaya biyu a ce ƙasar Nijar cimaka kowace shekara sai rage kuɗi take?
Cimaka kowace shekara cikin shekarun nan biyu sai bazuwa take, karuwa take a cikin gari, birni da ƙauye. Ashe ko mun ci amanar ƙasarmu, mun ci amanar magabatan da suke jagorancin ƙasar nan idan muka yi shiru muka ce ba mu gode ma Allah ba bisa kan wannan al'amari. Saboda na farko shi ne ya kamata mu gode masa. Cimakar da muka samu a arha a yau a ƙasar Nijar, cimakar da muka samu barkatai shimfiɗe ko ina a jamhuriyar Nijar, ai ba wani abu ba ne illa yarda ce ta Ubangiji. Ubangiji ne ya zabo magabata, Ubangiji ne ya ba su fusa'a, shi ne ya zabo su kuma albarkacin mulkinsu da yake Allah ya ba su wannan mulki, ya kuma ba su komi da komi. Sabilin haka ne wannan watan arzikin ya shimfiɗu na cimaka. Mulkin da Allah baya so, da farkon shi zaka ganin masiba tana faɗa ma ƙasa, matsaloli suna faɗa ma ƙasa. Wannan mulkin tun ranar da aka fara shi shekara 2, damana sai gyara take, saboda kalmar ɓanna ba ta da kyau. Damana sai gyara take. Kuma aka wayi garin cewa ai ba za mu dogara ba kawai kowace shekara sai ruwan samaniya. Duk ƙasashen duniya akwai wasu ƙasashe da ba a musu hadarin sama, amma kuma ba sa neman cimaka ƙasashen waje, ba a masu taimakon cimaka ƙasashen waje. To wannan fusa'ar ce wannan gwamnatin namu ya zo da shi. Yau ga mu, alhamdulillahi, yau jihar da ba a noma shinkafa ma ana noma shinkafa. Inda ba a cin shinkafa, yau shinkafa ta zama abincin da kowa kan iya ci. A shekaru da suka wuce shinkafa wane kai bawan Allah talaka kace sai minister, sai mai hannu da shuni. Ya kasance gaya. Abdurrahman Tchiani ya ɗauki alkawali, ya yi kira ga manoma, ku yi noma, kada hankalinku ya tashi, abinda kuka noma ko nawa ne za mu sayi kuma da farashin da kuka sa. Amma kuma cimakar mu ba ta ƙara huta ƙasar waje, mu ba mu ƙoshi ba, kai baka ƙoshi ba, za ka fidda abinci ka kai ƙasar waje. To kaji. Wannan siyasar ce aka sa sojojin nan suka sa gaba. Na biyu, suka ce muna da filayen noma, muna da gandari gandari wanda ya kamata mu yi amfani da su. Muna da kamfani wanda ake ce ma Onaha, bar mu tada shi da kwana, mu ba shi kayan aiki, mu ba shi wuka da nama domin ya je ya gyara filaye a yi noman shinkafa ko ina. Bugu da ƙari, asusun nan wanda yake taimaka ma ƙasa, wanda kowa 'yan ƙasa mai zuba dala 1, 2, 3 ana zuba ga cikin a shi, ya kawo taimako, ya zuba kuɗi, ana nan an yi wannan gadarin ko ina. Yau shi ne muke nan muna yi, muna cin amfani. Amma 'yan gwagwarmaya, 'yan uwana, Allah saka muku da alheri, zan sa wani muna fitowa mu muna magantawa. Amma waɗanda suke zargi, waɗanda suke zagi, waɗanda ke nan cikin ƙasa da waɗanda ke ƙasashen waje suna kwantsama zagi. Allah baya karɓar zagin ku, baya kuma karɓar addu'o'in da kuke na ganin ƙarshen mun kawo ƙarshen wannan mulkin. Ba kwa magana, kun yi shiru katak, saboda 'yan uwanku da kuka bari a cikin daji karkara, to kaji sun kire ku sun ce muku don Allah ku bar zagi, yau ba ma da yunwa, lokacin mulkin naku ne muke da yunwa. To kashi. Ga wani bawan Allah ɗan gwagwarmaya, ɗan Nijar ne da ke ƙasar Mali, Allah saka mai da alheri.
Na farko ku dibo yanzu mu komo ga matsala ta abinci. A bara wannan lokacin kaka muke, ya muke sayan abinci a buhu jikka 40 baka samu. Yanzu yau gashi a jikka 21 sai ka samu buhun hatsi ko na masara. Shinkafa ita ba magana ake yi ba. Ga ta nan mangajin ne da yawa. A lokacin da gwamnati ta ɗauki decision kin cewa ba a hita da abinci a Nijar, muka zo muka ce wannan dokar ta yi daidai da a yi ta. Mutane suka yi ta zagin mu a comment, ana ta zagi, wasu su kirawo ma ga waya su zage ka. Muka ce talakawa ku daure ku yi haƙuri, wannan dokar insha Allah ita ce mahi mahimmanci a Nijar, kuma wannan doka ce wadda za ta unhwanin talaka. Yau kaka muke, yan kasuwa ba irin abin da ba su gayi ba, wasu an hana musu ya tara abinci. Yau ina yau talakan Nijar ya isa kuka akan abinci? Wanda kan noma kana da shi, in ma ya ƙare za ka samu ka sai shi da sauƙi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Duk faɗar da za a yi, faɗa ta abinci ita ce babbar faɗa, kuma wannan hanyar da gwamnati ta ɗauka ita ce hanya mafi muhimmanci. A yi faɗa tsadar abinci ta ƙare a Nijar. Idan tsadar abinci ta ƙare a Nijar, talaka ya gani a zahirance, ba wai a siyasance ba. A siyasance idan aka yi to aka ce an ba da prix modéré, aka ce ana sai da kwano $100, a zahirance za a sai da jikka ko kuma 150. To an hito da wannan wurin. Yanzu a zahirance na aka aiki. Idan baka yarda da telen ba, an kawo ga tele baka yarda ba, za ka ga ƙauyen da an ka za su hito ga waya su gaya maka. Idan baka yarda da maganar tele ba, za ka yarda da maganar ƙauyen da sun ka ba tun aka bada. Yau duk labarun da muka ji ai ba ga tele kawai muke sauraron shi ba. Ƙauyen suna ga hitowa su yi godiya. Don haka talaka, wannan dama ce mun gaji da gai. Talaka Nijar, wannan dama ce Allah ya baka. Idan haka bai ta kuce maka, wallahi sai ka inda ka sani. Don haka mu daure, idan muka ga abun da mu yarda shi kamar yadda ake gai na mu bar gajiya, mu je mu gaya ma iko, gaya ma iko kala kala na jama'a. Idan abun da ake son aji yanzu a ce an ji dan ta'adda suna ta tun da nesa, idan aka ji shigo su tun da nesa, to a lokacin an daidai waɗanda aka gaba ai ta kira ana gai gaba kayan da za su shigowa, sannan gwamnati na labarin shigowar su. Ba sai sun zo ga gari ba sai a ce a samu a kai a kewaye a gaya. Abin yana da matsala, harkar tsaro harka ce wadda a dunkulalla abubuwa da yawa a cikinta. Da haka mu ba mu san komai a cikin tsaro ba, amma muna kira ga talakan Nijar ya ƙara daurewa, a dai ci gaba da bara labari. Insha Allah ka faɗi yau ba doka ba, ka faɗi gobe wata ran insha Allah za a sauraron ka.
To kaji. A ranar jiya 26 ga wannan wata na watan Ogista da muke ciki, wato rana ce ta harshen Hausa. Akan yi shagulgula da dama a Najeriya, a Nijar, domin harshen Hausa. To a Nijar, mu tuna muku cewa dai shekara 10 kenan yau ake yin wannan shagulgula a jamhuriyar Nijar na karrama ranar Hausa, ranar yaren Hausa. Ciko na shekara wato na shekara 10 da aka yi, mu tuna muku cewa tun shekara ta 2015 aka fara shagulgullan a jamhuriyar Nijar. Harshen Hausa, wanda ni nike farin cikin amfani da shi a daidai wannan lokaci domin in isa da saƙonnina daban-daban na tabbatar da ƙasata ta kubce daga hannun mulkin mallaka. Ashe ko tilas nake farin ciki a wannan ranar, ba zan ketara ba ban jinjina ma waɗanda suka kirkiro cewar a karrama wannan ranar ta Hausa. Amma mu koma baya saboda mu tuna ma al'umma wanda ba su sani ba. To kashi. Makarantar horo ta farko inda ake karantar da Hausa, an girka ta, an kirkiro ta a shekara ta 1906 a Kano, Najeriya. Idan muka yi raskwana shekara 119 kenan, in kuma na yi kuskure ku kama min. Makarantar da ake horo ake koya ma al'umma Hausa, wadda na fi da shakka ni kafin in zo Amurka inda na san da akwai irin wannan makarantar zan biyan kuɗi na in je a ƙara ƙarfafa Hausa ta, in ƙara ilimi, in ƙara sanin kalmomi, saboda yau duk abin da nake amfani da shi da kuke ji koyo ne na yi na kan titi na abokan arziki, amma ba na karanta Hausa ba. Wannan abin ina jin haushinsa. Sabilin haka idan na yi kuskure wani lokaci ina neman alhurma a gare ku. Maimakon ku zarge ni ko ku ga laifina, ku koya min, ku sa ni hanya, ku ƙara mini yawa. To kaji. Hausa ga waɗanda ba su sani ba, a yau duniya ɗan adam mai lumfashi miliyon 250,000 ke amfani da harshen Hausa, ke magana Hausa. Zan sake maimaita, miliyon 250,000 masu amfani da harshen Hausa a duniya. Ashe ko ba ƙaramin harshe ba ne, ba ƙaramin yare ba ne. Hausa tana cikin jeri, ita ce lang, ita ce harshe na 11 a cikin harsunan duniya 7,000 wanda Majalisar Ɗinkin waton UNESCO waton ta yi raskwana a duniya. Da ta yi raskwana ta ce harsuna wanda ake amfani da su a duniya su 7,000 ne. Hausa ita ce ta 11.
Masha Allah. Masha Allah. Ita ce harshe na 11. Wai da nike muku magana, ina magana, gashin jikina ne ke tashi saboda mu san abin da muke faɗi. Hausa muna yin ta ba don Hausa ba, ba don Bahaushe ba. A'a. Ni da nike yin ta ba don Hausa ba, saboda kowa ya ji ni ne, don na san harshe ne wanda in ne magana za a ji ni. To, a Nijar a jiya, ministanmu mai kula da al'adu na gargajiya ya yi zaman taron girka kwamiti na musamman wanda zai yi shirye-shiryen shagulgullan da za a yi, saboda akwai shagulgula da ya kamata a yi jiya, amma a bana saboda ɗan wasu huzuri kaɗan an ƙetarar da ranar har zuwa watan 11, 12, 13 ga watan Septamba za a yi shagulgullan. To kaji. Ga ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wannan taron, Malama Halima. Bismillah.
Dai sanin kowa ne harshe ne mai mahimmanci. Ana tunanin ma maimakon da ake ce harshe ne na biyu, kamar shine harshe na farko a Afirka, kuma harshe na 11 a duk faɗin duniya. To kenan wannan harshe ba harshe ba ne da ya kamata a yi wasa da shi. Kusan ko ina in ka tahi za ka ji ana harshen Hausa. Na ce kusan ko ina, a Saudiya ne, a hal a Amerika, a ko ina da ko ina za ka ga Hausa, hal a China. Kuma ki diba ki gani radiyoyi, manyan radiyo international nawa suke yin harshen Hausa. So kenan wannan ba abu ba ne da ya kamata a yi wasa da shi, abu ne mai mahimmanci. Harshen wani ma da ya mallake mu mun yarda da shi, balantana harshen mu namu na iyaye da kakanni. Ta ya za mu ba mu da abun da ya yi alfahari kamar harshen Hausa? Muna alfahari da shi, muna jin daɗi, kuma mun gode sosai da wannan dama da shugaba Janar Abdurrahman Tiani ya ba da na bunƙasa harshen Hausa da kuma girmama harshen Hausa.
To kaji, kuna bisa Hausar mu TV mai headquarter a Kano, Najeriya. Manaja da producer na wannan shirin shine Malam Kabiru Musa a can Kano, Najeriya. Allah saka da alheri. Sabilin haka ne aka sama tashar Hausar mu TV. A cikin kwanakin nan wai aka ce akwai wani zaman taro da aka yi a Abuja, Najeriya. Musamman shugabannin rundunar sojojin wasu ƙasashen Afirka. Da muka bincika muka gani, wannan sojojin da suka tafi, shugabannin rundunar sojoji da suka tafi, to kaji, babu na yankin AES. Mali bata tura ko ɗaya ba, Burkina kowa, Niger ce kaɗai wai sai ta yi saboda kunya, saboda ba Najeriya daraja, sai ta sa ina ɗan ofise soji wanda ke ma'aikatar jakadancin Nijar a Najeriya, shine aka ce dan Allah ka tai ka yi jagorancin mu, dan dai ka ce ma Nijar bata zo ba. Kudi ba kenan Nijar kin ma bata halarci wannan taron ba. Rashin tsoron Allah, wai taro ne aka yi a tattamana saboda a kawo ƙarshen ta'addanci wanda aka gani ya bazu a yankin Sahel. To, ya bazu a yankin Sahel, yau ne Sahel take kiran ku ku zo ku kama. Wai kuma abin mamaki a nan shine cewa, to kashi, wai a Najeriya ne Abuja za a yi aka yi wannan zaman taron. Kamar yadda ya saba kulliyomin, shugaban rundunar sojojin ƙasar Najeriya General yake ko ya hutu har da ba'o'i, kun san shi in ya huto kullum sai ya yi ba'a wadda zai yi zargi ya zagi ƙasashen AES. Ya ce wai rashin halartar zaman taron shugabannin rundunar sojojin Afirka a Abuja ba zai kawo ƙarshen ta'addanci ba a wasu ƙasashe. Mu ne yake zargi. Christopher Musa, ina kake a lokacin da aka ce za a kama Nijar hari? A lokacin da haɗin gwiwar ƙasashen tattalin arzikin ECOWAS na yamma suka ce za su kama Nijar hari, ina kake, General Christopher Musa? General Christopher Musa, ina kake lokacin da mu nan Nijar muke kira har yomin kullu yomin kullum muna ci gaba da cewa ba za ka kawo ƙarshen tashi hankali a ƙasar ka ba in dai baka shirya da wanda ke makwabtaka da kai ba? Kuma kullu yomin, to kashi, Mukan faɗi a cikin shiri daban-daban cewa Najeriya ta yi watsi da mu a fannin tsaro, ta yi watsi da mu a fannin kokowa da ta'addanci. Kulliyomin ba za mu gaji da faɗi ba, kuma 'yan uwa 'yan Najeriya, Allah ba ku haƙuri, to kashi. Saboda Najeriya ita kaɗai takan iya kama ma jamhuriyar Nijar, ba sai mun yi kiran Rasha ba, ta kama mana. Amma Najeriya ta yi watsi da mu, ta ƙyale mu. To amma kamar na faɗi a shekaran jiya a cikin filin mu lura mu gane, Najeriya ƙasa ce federal. Federal Republic of Nigeria ƙasa ce. Abin ya fito daga magabatanta, daga 'yan siyasar da Allah ya sa suke jagoranta ta a yanzu, kamun Allah ya nuna mana ƙarshen su. Sabilin haka ne duk ababen da kuka gani Christopher Musa ya fito ya faɗi bisa kanmu, aiko shi ne aka yi. To amma mu mun tafi. Wata kalmar turancin Faransi ke cewa, wato raƙumma masu karaban za su wuce, a kare ya ci gaba da habshi. Kun san kare wani bi in ya ga mutane sai ta huto yana hap hap hap. Mun tafi mun ƙyale. A huto a yi ta habshi, a yi ta zagi, ba ma koma baya. Abin ya kai inda 'yan Najeriya da kansu a yau suke magana. Su da kansu a yau 'yan Najeriya sun san wannan abin ba gaskiya ba ne. Suna mamakin ganin cewa duk da irin harsassai da jiragen yaƙi da wutar da Najeriya take da a yau ta fannin sojoji, ya kasance bayan Allah sojojin Nijar da kaɗan da ke gare mu, mu ne ke yin abin mamaki. Ba ni na faɗi ba, ku saurari wannan bawan Allah na ƙasar Najeriya.
Tattalin arzikin jamhuriyar Nijar. Yau da suka ga akwai shashanci da mai da ƙasar baya, ai sojoji ne suka zo suka koyi shugaban demokaradiyya, kuma mutanen ƙasa suka yi na'am da shi. Sannan suka daƙile waɗannan abubuwa.
Amma da har ana ci da samun
Ko ana samun ta'addanci, kai kayi kaɗan ka ɗauki hotonka a ne jamhuriyar Nijar, ka yi amfani da network na wayoyin ƙasarsu, ka ce ga ka kai ne Bello Turji. Ai Bello Turji asalin shi ai ɗan Nijar ɗin nan. Ai hukumomin Nijar suna cewa in ya cika shege ya zo. Ai ya tura yaren shi, wasu 'ya'yan iska daga nan, ai sun shirya yaren shi su je su taimaka don a kawo ma gwamnatin Cani cikas. Daga Najeriya aka kulla wannan abin, suka ƙetare ƙasar. Ina gaya maka, ta cikin shugaban, ta cikin ƙaramar hukuma ta suka hita, suka bi ta wani ƙauye da aka ce ma Basira. Basira ita akan iyaka Sabon Birni da Gidan Rumji na jamhuriyar Nijar. Ba su shiga cikin Gidan Rumji ba, nan take aka yi musu zoba, ko halbarushi ɗaya ba harba ba. Aka zagaye su, aka karɓe makamansu, aka kama su wasu jan su 67, aka kai su Niamey, aka yi interrogating nasu. Turji ya hito yana cewa ba Ɓalere ba ne, ba wane ne, bayan ga hoton Ɓalere kuma ya ɗauko wani yaro ya ce Ɓalere ne. Umar, in an ka tashi daƙile wannan abu, an san yadda ake yi, amma ba ɗauki hanyar daƙile shi ba.
To kaji. Gwamnatin ƙasar Burkina Faso a kwanakin da suka wuce ya tsaye da wata ƙungiya wadda ake ce ma Bill Melanie Foundation. Waton foundation ce, wata ƙungiya ce wai mai kokowa saboda cutar malaria, cutar masassarar cizon sabro. Sunanta Targeting Malaria, Targeting Malaria. Waton a yi ƙoƙarin kawo ƙarshen malaria, ita ce Targeting IIA. To kaji. Gwamnatin Burkina Faso ya gani makircin da ke akwai, kuma makircin shine zan gaya muku. Ita wannan ƙungiyar projekin da aka yi, wato wani saburo ne na musamman. Saburo aka kwaso, ina ji daga Turai ko daga ina. Shi dai wani saburo ne aka sa ma wani kemako, aka sa mishi wani magani. Wai wannan saburon shine za a saki. Idan ya ciji mutum, Waton masassarar cizon masassara ba za ta kama shi ba saboda an sa magani a ciki. Ku ji fa, zan sake maimaitawa. Sabro ne, sabro aka ɗauka aka sama wani makirci, aka sama wani kemiko, wani magani aka saki. Domin duk wanda ya ciza ba zai yi masassara ba, dan dai haka dai abin ake nufi. Amma a cikin ilimi da tsinkaye, ganin muna hicci da wannan ƙungiyar ta Bill Gates take yi a duniya, musamman a ƙasar Afirka, Burkina Faso ta gane ashe dai wannan maganin da aka sa ma wannan sabro ba wani magani ba ne illa duk macen da ya ciza, duk macen da ya ciza wadda dai ta isa ta aihu, ta ba za ta ƙara aihuwa ba, ta kuma ta aihu ɗaya, daga wannan ba ta ƙara aihuwa. To kaji, zan sake maimaitawa. Wannan sabron da suka saki a Burkina Faso, sabro ne mai kumshe da wani abu wanda duk macen da ya ciza, in ma ta samu ta yi sa'a ta aihu sau ɗaya, ba za ta sake aihuwa har abada, saboda kokowar su mice ce a rage aihuwa a Afirka. To kaji, Burkina Faso tun tuni ta gane ta kore su. Saboda me? Saboda a ƙasar Namibia, a ƙasar Namibia haka suka yi, suka zo suka ce za su nema su yi ma mata ɗan wato allura saboda a rage aihuwa. Namibia nawa gare ta? Miliyan nawa? Sun wuce miliyan 3 ko 4. Ku diba dai. Jan kunne, to kashi. Ku yi hankali da duk ƙungiyoyin da ke gare mu a yau wanda za su ce ku zo. Ni kun ga wannan ƙungiyoyin ma wanda suke zuwa a ce a yi ma yara shaushawa, a sa musu wani abu cikin baki, balle ɗiya mata. Billahi lazi la ilaha illa, mu yi hankali, Turawa suna bi ta kowace hanya su kawo rage aihuwa a ƙasashenmu, saboda Allah ya ba mu arziki wanda mu aihuwa muke. Kuma bakin da Allah ya sawo a duniya zai ba shi abinci. Shugaban ƙasar mu tsoho Bazoum, ba ƙarya ba ce, ya taɓa hutowa. Hacce a rage arme ko a rage aihuwa, da Turanci ma ya taɓa faɗi. Wannan sautin da zan sa muku da Faransanci, abin da ya ce shine muna nan Nijar sai arme, kai baka da komi ka je ka yi arme ka aihu, in ka aihu ka nema abin kuɗin rago, ka je kuma ka ce ka nemi wata mace ka arma, kana aihuwa, ka yi arman an baka taimako, aihuwa kuma sai an baka taimako. Ya ce ina zamu? Ya ce wannan shi ya mana talauci, ya ce kuma wannan shi ya talautar da arewacin Najeriya. To kashi, ya ce gusumcin Najeriya ba su da talauci saboda sun daidaita aihuwarsu. Yau su da mu karna mu ɗaya ne, mu Allah ya ba mu aihuwa. Ya ce arewacin Najeriya wai kamar Nijar ne, aihuwa ta yawa, ba za a yi samu arziki ba. Ba ni na faɗi ba, ba zan yi faɗi da Faransanci. Bari in sa da Faransanci in kuna so wani ya fassara muku, kar ku ce Muhammad Ataka ya sa gishiri da ron maji a cikin wannan. To kaji.
D'ici 2050, nous serons le deuxième pays le plus peuplé de l'Afrique de l'Ouest. Nous serons avec le Nigeria. Nous n'atteindrons pas le Nigeria parce que nos frères du nord du Nigeria ont le même comportement que nous. C'est tout. Sinon, on aurait pu atteindre le Nigeria. Si vous comparez la population des États du sud du Nigeria, eux, leur population ne s'est pas accrue. Mais comparez le nord du Nigeria et le sud du Nigeria, vous avez le nord surpeuplé et pauvre, comme le Niger, pauvre, aussi pauvre que le Niger, et vous avez le sud qui est instruit, éduqué et riche. Et nous, notre trop plein de gens non éduqués, dont nous ne savons quoi faire, ils ont tendance à aller dans les autres pays. Mais pour combien de temps? Il faut que nous ayons conscience de cela. Et c'est maintenant que nous devons envisager les remèdes. Et donc, par conséquent, nous devons, quand même, la société doit avoir des mécanismes pour empêcher les comportements nuisibles. Quand quelqu'un qui n'a rien, il vient vous voir, il vous dit, moi je vais me marier, donnez-moi de l'argent pour que je me marie. Et 9 mois plus tard, il vient vous voir, ah, vous savez, l'aide que vous m'avez donnée pour que je me marie, la femme là, elle a accouché. Maintenant, je veux que vous me donniez l'argent du mouton pour que j'en fasse le baptême. Est-ce que ça, c'est sérieux?
To, kaji.
Ga 'yan uwana 'yan Najeriya masu Ingilishi, ku tai buksa Google ku fassara wannan abin da tsohon shugaban Nijar ya faɗi. To kashi. Ƙarshen shirin shine za mu dira a ƙasar Gabon. A daidai lokacin da mu ƙasashen Afirka muke kokowa ta haɗa kanmu, ta kwato kanmu a cikin bisa ga mulkin mallaka, wata ƙasa a nan Afirka wadda ake cema Gabon tana nan tana wasu tabi'o'i wanda Turawa ke yin su. Wannan sabon gwamnatin na ƙasar Gabon, general ne na soji wanda ya shi ma ya yi kula da shugaban ƙasar Ali Bongo. Ya ɗauki wani mataki a kwanakin da suka wuce wanda Afirkawa ba su ji daɗin haka ba. Wani kuduri ne, wata doka aka hudo wai duka 'yan ƙasar Afirka wanda suka zo ƙasar Gabon neman aiki ko kuma suka zo rayuwa suna yin wani ɗan kasuwanci. Akwai ababe da dama da ya hana. Ba damar akan titi ka zo kana yin siraji, ka ce ka yi ma mutum ya wuce ka zo ka mishi shirajin takalminsa, a'a. Ba damar ka zo kan titi a yau kana tsaye ka yi wani abu, kana ka iya gara salula, wani ya zo ce gara mini salula, ba za ka yi ba in dai kai ɗan ƙasar Afirka ne baƙo, ba ɗan ƙasar Gabon ba. Ba ka iya gyaran rediyo ko wani stereo ya lalace. Duk dai wani ƙaramin aiki wanda bawan Allah wanda ya tafi ƙasar da ba tasa ba zai je ya yi aiki ya samu abin masarufi, ba dan ya je ba saboda kawai kai je ya sata. Olingin gema yake kowa ne ya kawo ƙarshen haka. Gabon a yau, Afirka baƙar fata, duk wanda ya sana da ɗan uwan shi Afirka baƙar fata yana sana'a kan titi, ya yi ƙoƙari ya maido shi. Allah Ubangiji, idan naka ya lalace ka mishi roƙo. Gabon ta lalace. Gabon tana tabi'a kamar ƙasar Turai. A lokacin da Turawa suke kwaso mutanenmu suna turo mana, Laraba suna kwaso 'yan uwanmu daga ƙasar Algeria ana koro su. Daga ƙasar Algeria 'yan baƙar fata ake korowa, ba 'yan Nijar kaɗai ba. Muna da iyaka da Algeria. A cikin mutanen da ake korowa ba irin ƙasar da babu, akwai Senegal, Mali, Burkina, Cote d'Ivoire, Ivory Coast, Nigeria, Ghana ake ta kwasowa a zubo mana su a Nijar. Laraba ake haka, in ba Larabe ya yi haka. Bawan Allah, kai baki, ku gafarce ni da wannan kalma da za ta fito bakina, ku gafarce ni dan Allah. Kai baki shugaban ƙasar Gabon mai babban hanci, fartaccen hanci kamar gashi ga kaka kamar ka. Kai ne yau 'yan uwanka baƙar fata za ka hana ma su nemi dala, gashi ba su yi sata ba, ba su taka dokar ƙasa ba, sun zo su ƙara tattalin arzikin ƙasarka. Gabon ake haka, jama'a. To, mu dai ina son sanar da ku da cewa to kashi ƙasashen nan namu guda uku AES, duk ɗan ƙasar Afirka da ke ƙasashenmu wallahi yana da ‘yanci ya zo ya yi kasuwancin da ya ga dama. Kada ya taka dokar ƙasa, kai sai da mana ƙwaya, kai ya shiga ta'addanci, kai ya yi sata. Idan ya bi hanya ya bi doka, duk abin da ka iya yi ka zo ka yi. A jamhuriyar Nijar, ƙasata da na sani, yawancin duka 'yan kasuwanci da wasu ababe 'yan ƙasar waje ke yi. Yau idan kana son kayan mota, wani bateri, wani mini PS, 'yan Najeriya ne, Ibo. Idan ka ce za ka je ka sayi wani ampul na mota ko kuma wani abun mota da ya gyara dai haka kawai, sai a ce ma sai ka tafi wurin Ibo. Najeriya su ne suke. A fidda zancen sauran ƙasashe, ba ma da baƙin cikin ɗan uwanmu ya zo gida, ya zo gida, ya zo yana aiki, ba ka yi sata ba. Allah shirya da Gabon. Ƙarshen shirin kenan na filin tokashi. Idan na yi tsawo ku ɗan gafarce ni. Allah sa an gane. Ku tarbe ni a ranar Subdu a cikin filin mu lura mu gane, fili na mu lura mu gane wanda muke gabatar da shi a ranar Subdu. A madadin Malam Kabir Musa daga Kano, Nigeria headquarter, wato shine producer nawa, nike fatar Allah sake sada mu. Jama'a, Muhammad Ataka daga nan Amurka ke cewa mu huta lafiya.